An taɓa muƙabala da jahilci? Yanzu wannan da muƙabala ta yiwu a wajen karanta littafin, muƙabala za ta ƙare. Don dan tsaya ne ce a ka karanta daidai. Ba inda za mu je, ba gaba ba baya, sai ka karanta littafin daidai. To kaga shi ba zai iya karantawa ba, to kaga muƙabala ta ƙare. A bangon littafin muƙabala ta ƙare. Na ce wallahi ba za mu ci gaba ba sai ka karanta daidai. In ba za ka iya karanta ba, to tafi jahili a samo wani kuma. In wani ma ya zo ya kakare, ce to aje gaba. Ba za a buɗe littafin ba, tsaya a bangon tukunna. Dan na san aka shiga cikin gam. Wace ba kai kowa ba. Ai yana zuwa ana shiga ciki ya ce inna amrun. In ce a kai ka san inna me take yi? Ka karanta nahu na ɗaya wajibi ma na ɗayan firamare. Inna fa harfu taukidin ne wa nasab. Eh? Harfu taukidi baka sani ba. Ka taba cewa inna Allahu? Ka taba faɗa? Ka taba ce inna Allahu? Sai da ka ce inna Allaha. To me za ka ce inna amru? Sai za ka ce inna amru. Wai kantana ne fa yace yana cewa inna amrun kantana. Wai shine wai komandan su aka turo daga Lagos, wai shugaban malai Lagos, wai dai muƙabala da ni. Ne je yana cewa inna amrun. Wallahi nace kai, nace wallahi mutanen nan ba su da hankali. Me inna amrun da ku turo mini dan wulakanci? Amma wallahi kun wulaƙanta ni. Wallahi ba ku mutunta ni ba. Wallahi yan gargajiyan Jos ne wallahi ba su da kunya. Wai ku turo min inna amrun. Wai dai muƙabala da ni. Ilimi ba ƙarya ba ne. Wallahi ilimi ba ƙarya ba ne. Sai yasa shi ilimi ba cin kasuwa da shi. Yanzu yanzu za a gano ka. Wallahi in ka tsaya half of second, in da ka yi magana ta ilimi a gaban mai ilimi, ya gano ka, ya kuma yi rating ɗinka, ya san matsayinka. Yawwa, ya sani. Ba ƙaryan ilimi. Sai sa shi ba a sai da shi, ba a ba da aronsa, ba a ba da jinginarsa, ba a gadonsa. Yau in duk ilimin duniyar na babanka ne, in ya mutu ya tafi da abunsa, ya tafi da abunsa. Amma kuɗi za ka iya aro, mota za ka iya aro ka je ka ci kasuwa da ita ma, babban riga ma za ka ara ko, amma ban da ilimi ba aronsa. Yanzu yanzu za a gano ka. Yanzu Allah sawwaka. Mai ilimi shi san mai ilimi. Mai ilimi shi san mai ilimi. Wala in baka da ilimi, akwai wani da ya mutu a nan gari, ina ji mutuwar sai ta kai akalla shekara 35. Mun yi legal da shi ta Misau, yana ma gabana. Ɗan nan Bauchi ne, ɗan babba ne a nan garin, ya mutu. A legal ta Misau an masa repeating wajen sau biyu saboda daƙiƙancinsa. To akwai wani mate ɗina ya zo Bauchi weekend, sai ya zauna jikin waɗansu mutane a anguwan shi wannan ɗayan da yake anguwansu. Ga anguwan nan ban son ambata saboda rufin asiri. Da ya zauna sai ji mutane anguwan suna cewa, kai, ai wane yana da ilimi, ai saboda ilimin sa ma da ya gama karatu sai aka riƙe shi a wurin, aka ce ba zai tafi ba sai ya karantar. Shi ba repeating yayi fa aka riƙe shi ba, bai fa tsallaka aji ba ne, amma kaga abin da jahilan suke faɗa, wai saboda ilimin sa ne har ya gama ma an riƙe shi yana kayarwa a wurin. Saboda me? Ba san me ilimin ba, ba san shi ba. Saboda haka mai ilimi shi san mai ilimi. Mutum ya yi repeating sau ɗaya, ya yi sau biyu, shekarun da ya kamata ya gama bai gama ba, amma kana zo kana cewa saboda ilimin sa ne ma da ya gama makarantar ta riƙe shi. Ya ga gani? Allah ya sauwaka. A gurguje. Alaikum salam. Saura minti 3 da mu abin nan mu watsa.
Malam, na ce wanda suka ce rawani sunna ya kamata su fito su sa takalmin fata masu sunna.
Eh, gaskiya ne. Ya ce wanda suka ce rawani sunna ne, su ce sa takalmin fata ma sunna ne don manzo Allah ya saka. Eh, ya su fito. Malam Sagiru, a gurguje time. Alaikum salam. Wani salo guda biyu masu son karkatar da wannan abin nan. Ya ana zagin mutane. Zagi a wurinsu. In ka ce bai yi daidai ba, to ka zage shi. Zagi haka suke faɗa, cewa bai yi daidai ba ko kuma da raddi, to su a wurinsu zagi ne. To amma mushrikan Makka ma haka suka faɗa. Cewa da aka ce a daina bautan gumaka a dawo bauta, suka ce an zage su, an ce ba su iya ba, an ce iyayensu kafirai ne, an ce iyayensu mushrikai ne. Suka ba yanke wa manzo Allah hukuncin kisa, suka sa ma lada, suka ce duk wanda ya taho da manzo Allah ko kayinsa ko a mace ko a raye, raƙumi 100.
Ko ba gaskiya ba? Suka yanke manzo Allah hukuncin kisa kan ya aibanta allolinsu. Shi yanzu ma exactly abin da ke faruwa kenan. In ka mai da radio shugaban ƙungiyarsa ko shugaban ɗariƙarsa ko imaminsa, sai ce kai zagi. Shi da haka ne yake ganin zai kawo da hankalin jahilai zuwa ga bata da'awar. Haka suke ko ba haka suke ba ne? Na biyu, wanda yake faɗan gaskiyar nan yana son shahara ne, a san shi, shi yasa haka suke faɗa. To amma wannan ai abu ne wanda yake kunci ne yake komawa zuwa ga Allah. Shi ya san abin da ke zuciya na, ya san abin da ke zuciyanka, ya san cewa shin don Allah muke ko don wata manufa. Wannan aikin Allah ne, ka bar sa, ka bar masa. Wannan amrun ne muwakkalun ila Allah, al'amru ila Allah. Ba dan yin hukunci da abin da ke cikin zuciyarka, sai da ne amfani da zahiri ko alamomi. Amma abin da ke zuciyar mutum yana yi don Allah ko ba don Allah ba, wani ba mai gano sai Allah. Gaibu ne, bai gaibu ne. Yawwa, Allah ya saka da alheri. Kai ne na ƙarshe, kai ne na ƙarshe. Kai akwai lokaci yayi, a gurguje, time da a gurguje.
Kira zuwa ga gwamnati. Ya kamata su fahimci cewa duk wani lokacin da wani malami ko wata ƙungiya take kira akan cewa a kama wani malami domin sun yi saɓani ko wani abu makamancin haka, to ya kamata su kira su, su musu magana, su musu bayani akan cewa ya tabbatar, su tabbatar masa akan cewa abin da yake musu nan ba.
A taƙaice dama ne akwai kira da yake son yi guda biyu, ɗaya zuwa ga gwamnati, ɗaya zuwa ga Izalar Jos, shine dan rufe da shi. Ka ɗan taɓo ɗayan daga ciki. Na farko zuwa ga gwamnati, musamman gwamnatin jiha ɗin nan. Nasiha ne kuma shawara ce, in ta ga dama ta ɗauka, ta ga dama kar ta ɗauka, wannan ya rage nata. Shawaran shine, kar ki yadda ko kar ka yadda ka zama kayan aikin waɗansu, ka zama kayan aikin waɗansu su yi aiki da kai wajen kare ko ƙungiyarsu ko ɗariƙarsu ko wata manufa tasu. Kar ka yadda. Kai na kowa ne, ba ruwanka. Shi ya kare ƙungiyarsa, shi ya kare ɗariƙarsa, shi ya kare shi'arsa, shi ya kare gargajiyarsa. Kai ne mai masa aiki? ‘Yan ɗariƙa sun yi amfani da kai ko da ke wajen abin da a hujjance ba za su iya karewa ba. Ƙarshe kuma yanzu bakin su ma ya mutu, ko bai mutu ba? Yanzu waɗannan ƙwarin na Bauchi kana ma jin su, Allah ya rufe su. Ko a social media yanzu ba ta su, sun tafi kuma ba za su dawo ba. Wallahi sun tafi, ba za su dawo ba. Suka yi amfani da gwamnati, suka shigar da ƙara ta karɓa, suka yi aiki da ita, suka yi amfani da ita. To yau ga 'yan gargajiyan Izalan Jos suna so sake amfani da wannan gwamnatin su ma. To ni ina ba ku shawara gwamnati, ko ina baki shawara, ba ruwanki. Kai ɗan siyasa ne, kai siyasar ka kawai. Mai shayi sai da shayinsa, mai tsire sai da tsirarsa. Ka bar mu, filin namu ne, daganmu ne. Kar ka shigo. In ka shigo wallahi za ka ji kunya, wallahi za ka ji kunya. Ka karanta tarihi, nawa ne suka shiga cikin irin waɗannan abun, gwamnatoci suka rushe ma sakamakon shigansu, suka je su goyi bayan marar gaskiya da rashin sani. Tunda kai ba layinka ba ne, da wuya ka iya gane waye mai gaskiya, waye marar gaskiya. Da wuya ka iya gane waye mai hujja, waye marar hujja. Kai kawai za a tura ka bisa menene? Hama kawai, abin nan ne, hamasa ne kawai, hamiya ne, hamiyatul jahiliya. Kawai wani yana tare da ni, ya zo ne taimako na, bari taimaka masa. Kar ka yadda, ba ruwanka, ka ja bakin ka, kai shiru kawai. Ku je ka ce ku je ku yi ta yi. Wannan fa shawara ce, amma in ka ki ka shigo, ga dagar nan, ko ba buɗe take. In ka ji shawara ka kauce ka bar su, mu yi tan abunmu. Kawo hujja, ni ma kawo hujja, kawo dalili, kawo dalili, ba shikenan ba ne? Ai da tun farko ma da waɗannan suka ce za su zo nan, da gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi, sai su ce musu, a'a, ku dakata. Ya faɗi maganganun nan a masallacinsa, ya ƙalubalance ku, kuma ku tsaya a masallacinku ku ƙalubalance shi. An wuce. Ya kawo hujjoji, ya kawo dalilai a masallacinsa, a mimbarinsa. Kuma je ku, kuna da mimbari, kuna da masallaci, kuma kawo dalilinku da hujjojinku, a yi ta ta ƙare, shi kenan. Ba gama ba? To amma ina, ba fikira, ba fikira, ba fikira. Ba bukatan ka ba su ba su zo jihar ka balista da fitina da ƴan rauna.
Ai ba buƙata. A nan na yi 'yan sakan 5 ne, to ku je ku yi sakan 1000 ma. Ai magana da yi, magana da ta tayar musu da hankali ba ta wuce sakan 5 ba. Na ce kuna kyaman mutane, ba ku bin su sallah, ku kuma kuna watsi da sunnoni. Ku ya kamata ma da wannan bid'ar taku na kyaman sunna din a kyamace ku. Iyakar tafa kenan. Sai hankali ya tashi kuma, sai hankali ya tashi. To da ya ku je mimbarin ku ci a mu ba ma kyaman sunna malam, ai muna sunna kaza, muna kaza, muna kaza, mun yadda da su, ai malam sharri kai mana. Magana ta wuce. Sai mu ko mu sake liƙawa mu ga haka abin da kuka faɗa gaskiya ne ko ba shi kenan ba ne. Ta ba sai suka ba da da abu. A taƙaice dai, gwamnati, na baki shawara, ba ruwanki. Wannan dagan namu ne, namu ne, ba ruwanki. Hujja ne, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujjan kun, kuna da hujja ku yan izalan Jos. Shikenan, magana ta kare.